والذين يتوفون منكم ويذرون أزواجا يتربصن بأنفسهن. ويذرون أزواجا يتربصن بأنفسهن 4 أشهر وعشرا، فإذا بلغن أجلهن فلا جناح عليكم فيما فعلن في أنفسهن بالمعروف. والله بما تعملون خبير.
Na'am, Allah madaukakin sarki yake cewa walladhina yutawaffawna minkum, lalle wa'anda yutawaffawna minkum, suka mustu suko suka rasu daga cikin ku, wa yazaruna azwajan, suka bar mataye, yatarabbasna bi anfusihinna, wayannan mata za su zauna arba'ata ashhurin wa ashra, suna yin takaba wata 4 da kwana nawa? Da kwana 10. Fa idza balagna ajalahunna, idan ajalin kwanaki wata 4 da kwana 10 ya kai, fala junaha alaikum, babu laifi akan ku, ku zaurawa, ku taho, fi ma fa'alna fi anfusihinna bil ma'ruf, ku zo ku neme su cikin abin da kuke nema na aure da ya kamata. Wallahu bima ta'maluna khabir, Allah yana ba da labari cikin abin da kuke aikatawa. Wannan ayan ita ce ayan da ta ruɗa wannan dan sifil oban na jihar Bauchi, cewa idan mace mijinta ya mutu kafin me? Kafin ya shiga ɗaki da ita, me hukuncinta? Yawa. To gaskiya shawarin da dan baka shine ka koma makaranta ka je kai karatu. Wallahi. Tunda dama a can din ma, a Jos din ma, dama da kyar aka karasa da sifil over. To kaga dole ba za ka iya ganewa ba. Wallahi dole ba za ka iya ganewa ba, da alfarma da sifil over da sauransu haka, tun daga aji ɗaya sifil over yake raka shi har 400 level. To kaga an samu matsala malam, an samu matsala. Ana ma magana akan matan da mijinta ya mutu, kai ka zo kuma kana ba da fatawa akan macen da aka sake ta, da ta ci rabin sadaki ko da ta ci mene, ko da ta ci cikakken sadaki. Ka ce baka sani ba mana kawai ka huta, ba shi kenan ba? Ai ba faɗuwa ba ne dan ka ce baka sani ba, ba faɗuwa ba ne. Shine dan sifil over, jahilin malamai, malamin jahilai kenan. Wallahi wannan sunan ta dace da kai yadda ya dace. Allah madaukakin sarki ya samu wanye lafiya. Bari mu daura ka a hanya dan ka gane yadda matsalan take. Matsalan fiqihu gidan maza ne, ba kowane jaki ne yake shiga isha ba. Ya kamata ka gane wannan. Zama ake ayi karatu a gaban malamai, ba haka kawai zaka je ka ɗauko kimammen rawani an kima maka, an baka ilimi a dariƙa. Wannan fatawan ban sani ba ko a Jawahirul Ma'ani ya ɗauko hala uhu. Ka san shi dan uwansan wannan yaron beran faira wanda ya ce abin nan Salatul Fati tafi Salatul Ibrahimiya, a gaban wasu ɗalibanmu lokacin da suka yi ƙaran wannan yaron Malohu wanda ya kira Annabi da suna ɗan kankani, subhanallah, sun yi ƙaransa akan ya kira manzo Allah da wasu munanan kalamai. To da aka je wajen kai beran faira, shugaban juhala'u, sai police yake ba su wani labari, yake cewa wata yarinya ne aka kawo ta, ta yi yunkurin kashe kamar ina ga mijinta ne, saboda ya aure ta tana karama, sai ya zama bai kusantanta. To ranta ya ɓace, ta ɗauki makami a kansa, suna hayaniya har ta soke shi, sai aka kawo ta wajen hukuma. Sai ke cewa shi fa cikin wayan beran faira waya haka malami ne, sai ke cewa a to yanzu yana nufi in ya kusance ta ya mata fyaɗe kenan. Sai buɗan bakin kar ka manta ba ya ce bai jima da cewa su malamai ne a jihar Bauchi a daina kiransu haka kawai ba. Kai da kake malami da ka ɗaura rawanin malanta, me haɗa ka da maganar jahilci? Sai ce wai yanzu yana matsayin ya mata fyaɗe kenan idan ya kusance ta. Sai police ya ce masa, ah, dama idan aka ɗaura aure ana fyaɗe ne? Da Allah ka ji, wai sai ce wai a eh to kuma a ya mutum a ce maka ya auri mace tana gidansa, eh, an ɗaura aure da siga da shaidu da komi, kuma ka zo ka ce wai kuma ya mata fyaɗe. Da aure ana fyaɗe ne in ba jahili ba malam?
Sai dai a dokan su nasara.
To ta dokan nasara, ta dokan nasara, ta dokan nasara da aure?
Matanka ko ta girma ba karama ba, in dai kan neme ta ba da santa ba.
Ba da santa, to ai ba Ita a dokan nasaran ma ai ba ita ce take claiming din ba a neme ta ba, ba shi ne yake claiming din bai neme ta ba. Ka fahimci abin? Yawa. Sai ce masa a dama idan aka ɗaura aure a musulunci, tunda kai ka ce kai malamin addini ne, ai ku manyan malamai ne a jihar Bauchi, ku yanda kuke yanzu a jihar Bauchi da Afirka, bai kamata a dinga kiran ku haka kawai ba. Kuma a lokacin kake gwada wa duniya asalin tantirin jahili ne kai na bugawa a jarida. To na rantse da Allah, duk wanda ya faɗi wannan magana, ai ka san jahilcinsa ya wuce inda kake tsammani, mai tiketi ne. To sai gashi jiya nake tsammanin ko a tafsirin jiya ne, dama ko kuwa yake da tafsirin. A tafsirin jiya sai gashi yana da gudan shirme, sai ga jahilin malamai shi ma ya sako ta. Shine shugaban tawagan ai, shine mufti fa, muftin ma muftin su kenan a Afirka. Sai ga muftin Afirka yana ba da fatawa macen da mijinta ya mutu jagwal kenan malam. Ka inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allah ka raba mu da jahilci malam, Allah ka raba mu da jahilci. Haka kwanakin baya akwai ta kwaban da yayi a lokacin, to amma Allah ya taimake shi sai yayi sauri ya tsare. Cewa yake yi, ya ce ruwan alola na uwa idan aka tare aka ba wa yaro yana sha, wai yana maganin taurin kai da tsaurin ido wa yaro. Ruwan alola na uwa mace ba. To ya ba da fatawan, sai gaba ya ce a'a, ba fa yana nufin cewa ya ba da fatawan a matsayin addini ba ne, wannan fahimtarsa ce bisa tajriban su na yau da gobe su a ɗariƙa. Kar ya ji wani malami ya masa raddi, to kaga cire kansa ai. Yawa, ba addini ba ne, to ya cire kansa. Yawa, matsoraci. In ka san baka da kafa a babin ilimi, musamman ɓangaren fiqhiyya, ka daina shiga masailul fiqhiyya, sun fi ƙarfin Allah. Ka je kai karatu tukunna. Yawa, ni na ji mamaki dama lokacin dawowar mu daga jami'a ma ni da na tarar da kai a malami, saboda ni abin da na sani shine yayanka ne na sana da alaka da karatu, amma kai kan dan dala ne kai. Shine Allah ya sawake, Allah ya shirye su. Bari mu baka ka karɓa ba tare da ka biya ba, za mu baka ne don ka je ka ƙara karatu yadda ya dace. Ka ji hukunci na abin da ya shafi macen da mijinta ya mutu. Ya kamata ne idan da kana da ido a fiƙi ka kasa abin gida biyu. Yayin da aka ce maka mace mijinta ya mutu kafin ya mene, kafin ya shiga ɗaki da ita, an yi aure kafin shiga ɗaki da ita ba da bayan shiga ɗaki da ita, an riga an ɗaura auren, sai ya mutu, aka ce maka ba sai ya sake ta ba. Idan ya mutu hukuncin daban ne, idan kuma ya sake ta ne hukuncinsa daban. Daƙiƙi shine. Allah ya sawaƙe malam. Da haka a macen da ya kasance mijinta ya mutu, kamar yadda suka faɗa a nan, walladhina yatawaffawna minkum wa yazaruna azwajan yatarabbasna bi anfusihinna arba'ata ashhurin wa ashra. Dukkanin macen da mijinta ya mutu za ta zauna ta yi takaba tsawon wata 4 da kwana 10. Kwana 90 da nawa kenan? Kwana 90 daidai ko? Kwana 90 ne? A da a musulunci idan mace mijinta ya mutu takan zauna ne, ta zauna tsawon shekara guda. Yawa, walladhina yatawaffawna minkum yazaruna azwajan mata'an ila al-hawli ghayra ikhraj. Tsawon shekara guda suke zama. Sai Allah ya shafe wancan ayan. Ayan tana shafin hafizu ala salawati wa salatul wusta wa qumu lillahi qanitin. Sai Allah ya shafe ta da wannan hukuncin. To malaman musulunci sun yi ishara akan wannan. Ka je ka nemi littafin al-Muhalla na Imam Shaukani, ka nemi littafi na zamani irin su Mawsu'atul Fiqhiyya na Sheikh Muhammad bin Salih Al-Usaimin, ka dubi Al-Bada'i, ka dubi Fathul Qadir, sannan kuma ka duba At-Taj wal Iklil, sannan ka duba Rawdatul Talibin. In ka dubi wannan littafin da aka samu ilimi akai mai yawa akan idda, akan abin da ya shafi macen da mijinta ya mutu. Yayi bayani akan cewa iddan macen da aka saka ko kuma wadda mijinta ya mutu. Ya kawo wannan aya da muka karanta, ce iza tallaqa ar-rajulu imra'atahu talaqan raja'iyyan summa tuwfiya wa hiya fil idda. In aka samu mutum ya saki mace, ya aure ta, sai ya sake ta tana cikin idda, tana cikin idda sai Allah ya masa rasuwa, saqatat anhu iddatu talaq. To yanzu iddanta na mene? Na shika ya faɗi. Yanzu za ta shiga iddan menene? Na mene? Ta kaba za ta shiga kenan. Za ta yi arba'ata ashhurin wa ashra. An gane?
Lan al-mutallaqa ar-raj'iyya zawjatun ma damat fil idda. Macen da duk aka saka matarsa ce matukan tana cikin mene? Tana cikin idda. Saboda faɗin Allah madaukakin sarki, walladina yatawaffawna minkum yazaruna azwajan yatarabbasna bi anfusihinna arba'ata ashhurin wa ashara. Amma idza talaqaha talaqan ba'inan, idan ya kasance mutum ya saki mace shika ɗaya, fi hali sihhatihi aw bina'in ala talabiha summa tuwfiya anha, idan ya kasance ya sake ta shika irin na dawowa na komi, har ya kasance ta gama idda bai dawo ba, ta gama idda kamar da kwana 3 sai Allah ya masa rasuwa, to wannan ita ba za ta tashi zuwa ga mene ba, zuwa ga idda ba. Akan ta za ta, in ta gama iddanta shikenan, babu maganan ta kaba, ita magana ya riga ya kare kenan. Da za a samu ya sake ta a shika wanda yake na me, na rashin lafiyan da ya rasu, fa fi khilafun ma mabnahu ala ma taqaddama min khilafi fi baqa'in nikahi hukman fi haqqil irthi. A nan wajen li tuhmatil firar, faman qala tarisuhu li shubhatin qiyam az-zawjiyya qala ta'taddu bi ab'ad al-ajalain ihtiyatan, wa huwa mazhab Abi Hanifa wa Ahmad as-Sauri. Malamai sun yi ishara kan cewa inda zai kasance yana rashin lafiyan da ba a tunanin zai tashi sai ya sake ta, suka ce to in ya sake ta, abin da yake akwai Allah ya masa rasuwa, to za ta zo ta yi mene? Za ta zo ta yi takabansa ne, saboda dama ya riga ya yi ne, da aka samu wani yayi ne dan mugunta, to sai a sa shi ta yi takaban a matsayin ihtiyat. Wannan kenan. To saboda haka wayannan hukuncin shine hukunci wanda suke mafi kusa wanda malamai suka yi ishara akai. Idan mace, ko ka ce takaban mace a lokacin da mijinta ya rasu, jamhurul ulama sun tafi ala anna al-mu'tada min wafati zawjiha yajibu alaiha an ta'tadda fi baiti zawjiyya. Ana buƙata ne ta yi iddanta a cikin gidan miji. Kuma kazalika manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, akwai Furai'a binti Malik bin Sinan, ukhtu Abi Sa'id al-Khudri, annaha ja'at an-nabiy sallallahu alaihi wasallam, ta zo wajen manzon Allah, tasaluhu an tarji ila ahlihi, tana roƙon ta akan cewa ta koma cikin gidansu fi Bani Khadara lokacin da mijinta ya rasu. Wa anna zawjaha kharaja fi talabi a'badin lahu abqu hatta idza kanu bi taraf al-qudum lihuqihim faqataluhu. Ya tafi wani nema ne sai aka kashe shi. Da aka kashe mijinta, lokacin da take ke cikin takaba, sai ta nemi cewa manzo Allah ya bata dama ta koma cikin iyalanta ta je ta yi. Sai manzo Allah ya ce a'a, imkusi fi baitiki hatta yablugha alkitabu ajala. Ki zauna a cikin gidanki ki takaba har sai mene, lokacin takaban ya je ya kai tukunna. To saboda haka ashe kenan mace takan yi takaba ne a cikin mene, a cikin gidanta. Da haka suka ce ihdadul muta'adda, abin da ya shafi wato ainihin ihdad ko kuma hukumul ihdad almutawaffa anha zawjiha, duk macen da mijinta ya mutu dole za ta yi idda na wata, dole za ta yi takaba na wata 4 da kwana 10. A wannan lokacin la yahillu limra'atin an tu'mina billahi wal yawmil akhir, in ji manzon Allah, an tuhidda ala mayyitin fawqa salasi layalin. Ba shi halatta macen da ta yi imani da Allah da ranar lahira ta je ta zauna a gidan da aka yi mutuwa sama da kwana 3, wai saboda babanta ya rasu ko yayanta ya rasu tana gidan, in dai ba daga wani gari ta zo ba a halin lalura. Kenan idan mace mijinta ya rasu, idan mace babanta ya rasu ta tafi gidansa, ta je gidansu, dawowa take, ba ta zama har ta ce ta yi kwana 3 kafin ta dawo. Ba daidai ba ne, ya saba wa shari'a. Mace ba ta yin idda sama da kwana 3 sai akan wa? Mijinta. An ji hukuncin? Ya ce illa ala zaujin arba'ata ashhurin wa ashra, akan mijinta ne akwai wata 4 da kwana 10. An gane wannan kenan. To sai ce wa zawjatu sagira tuhiddu ala zawjiha, mace ko da ba ta jini ita ma za ta yi mene? In dai an daura musu aure da miji, akan ta akwai me? Akwai takaba. Ina ba ta an gane, akan ta akwai takaba. To haka macen da miji ya saki, macen da aka daura aure miji bai tare da ita ba sai ya rasu, akwai takaba akan ta. Yadda wannan jahilin ya zo ya ce wai za ta ci rabin sadaki. Ana maka maganar matarsa ta rasu, matarsa ce ya rasu, kana maganar wai sadaki. A'a, wancan maganar sadaki da kake, ana maganar wanda aka sake ta ne maluhu, ana maganar wanda aka sake ta ne. Daƙiƙai kawai malam, wanda ba su san addini ba sai ɓata addini da ɓata sunna da zagin malaman sunna. Wannan ka kun yi kwas a kai. Don haka wallahi ka koma ka je ka yi karatu tukunna, ka daina yaudaran kanka. Yawa wannan hidiman tsubbu da sabon Allah ba zai fitar da ku ba. Kawai mutum zai je yi karatu, ya je yi karatu kawai shine. Allah ya samu wanye lafiya. Idan mace yarinya ce aka auro ta wacce ba ta jini, ita ma in mijinta ya rasu za ta yi me?
Za ta yi takaba. Inda jamhuril ulama'i khilafan lil hanafiyya wa ala waliha an yamna'aha min fi'li ma yunafi al-ihdad. Suka ce dukkanin malamai sun tafi akan cewa, jamhurul ulama sun tafi akan za ta yi takaba, amma miji, amma babanta zai hana ta duk abin da yake na ya saba wa kaidan takaba. Menene kaidan takaba? Shine mene? Ba za ta sanya kaya mai kyalli ba, ba za ta sa kwalli ba, ba za ta sa dan kunna ba, dukkanin tufafin da ke ɗaukan ido ba za ta yi ba. Kazalika ba za ta yi chatting ba, ba chatting yawa, ba Facebook, ba WhatsApp, ba Instagram, duka za a ajiye su. In tana takaba ba a yi. Ina fata an gane. Da haka shi yasa idan mace tana takaba, kamata yi smartphone ɗinta a karɓa, sai a bata mene? A bata keypad. Kazalika ba shi halatta, za mu karanta ayan da yake gaba, ba shi halatta wani namiji ya zo da niyyar da neme ta. Ba shi halatta ka biyo baya kai ba zauri tana takaba ka zo ka ce zaka abin nan ɗinta, sai dai an baka dama kai jirwaye da kaman wanka. Kai, amma kuwa Allah ya ji kan mijinkin nan, sai dai da mutum zai samu mace kamar ki, ai tsare gida ne Alhaji, eh shine ko ka zo kaka gaishe ta, miji Allah ya masa rahama, bayan wata ɗaya kuma sai ka sake dawowa, ya haƙuri dai da sauransu, ana kan takaba, Allah ya ji kansa, Allah ya masa rahama, sai ka ɗauki 5,000 sai ka ba wa ɗanta, ka yi ajiya ne. Dole za ta gane akwai me. Eh, Allah ya ji kansa, Allah ya masa rahama, amma ai samun mace kaman ki riƙe gida ne, amma dai gashi wannan sai a wa yara magi ko a sai a wa yara abin da madara, shikenan sai ka juya sai ka tafi, ba za ka sake dawowa ba sai kuma mene? Sai ka fara jin labarin mene? Sai ka ji labarin an gama me? An gama takaba, kuma sai ka zo sai ka baza hajanka da ikon Allah. An gane? To saboda haka wannan kenan. Abu na gaba shine macen da take alkitabiya, mutum ne auro Krista, tana ƙarƙashin sa, bata musulunta ba, sai ya rasu, yaya takabanta yake? Ina nace wannan tambayi inda wa jahilin malamai aka yi na jihar Bauchi, Allah kadai san me zai faɗa kuma. To bai san na musulma ba malam. Bai san na musulma ba, to kuma na kitabiya zai da ita? Allah ya samu wage lafiya. Da haka malamai Malikiya da Hanafiya, wasu daga cikin malamai na fiqh sun tafi akan cewa ila annal kitabiyyata idza mata zawjuha almuslim, idan mace ne Krista aka auro ta, tana kasan mutum, sai mijin ya rasu, wajaba alaiha an tahidda alai, dole ne ta yi masa mene? Takaba. Ta yi takaba li umumil adilla sabiqa fi zawjat, saboda hujjojin da suka tabbata akan haka. Li anna al-ihdada tab'an lil idda, saboda wannan takaba yana bin menene? Yana bin iddanta ne. An gane wannan? Yawa. To saboda haka wannan su ne abubuwan da shari'a ta zo da su. Da haka ya kamata jahilin malamai a koma aje a sake karatu. Eh, a koma aje a sake karatu. Ba hawan kawara wa musulunci malam. Abubuwan musulunci duka da ka gani karatu ne. Shine mace mai ciki da take takaba, mijinta ya rasu ya bata tana mene? Tana da ciki. Yaya za a yi da rabon gado? Yaya za ta yi da takabanta?